Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Insha Allahu a yau na zo mana da ci gaban wancan bidiyo da aka bayar da dafa'i na nari da hawa'i, aka bayar da jalabi na ma'i da turabi. To insha Allahu a yau muna ɗauke da sirri na dafa'i na ma'i da turabi da kuma na jalabi na nari da hawa'i in Allah ya yarda. To ga ma'i da turabi, sirrin su akan dafa'i, za su nemi turaren Binta Sudan kamar yadda dai aka ga a wancan. To sai kuma a nemi gyaɗa buri, burin gyaɗa. Sai kuma a sami ƙaiƙayi koma kan masheƙiya garinsa. Idan aka same su, to ran Talata ne ake haɗa aikin. Za a nemi shi gyaɗa buri, sai kuma komai yaɗau. Ita garin ƙaiƙayi koma kan masheƙiya sai a haɗa a daka su irin dakan hayaƙi. Sai kuma a samu wannan turare na Binta, sai a zuba a ajiye shi, za a ringa ɗiba ana hayaƙi safe da yamma. Ga wanda yake kwance yake jinya, ko mai lafiya mai son dafa'i, ko kuma wanda ya kasance lafiyar shi ƙalau, ko tsoho kuma, ko yaro, ko yarinya, ko mai ciki ko mara ciki, wannan sirri ana musu. Amma ku sani hayaƙinmu da muke bayarwa kowanne kala ba a lulluɓa, ba a lulluɓa. Ko a ɗaki ka ajiye ka yi, ko a tsakar gida ne, ya wadatar. Kawai dai ya zama yana taɓa jikinka ko yana taɓa jikinki, amma ba a lulluɓa. Wannan shi ne. Sannan kuma ga na shafawa, tunda wasu suna da asma, wasu kuma hayaƙi na damun su. To akwai na shafawa wanda mafi yawa an fi yi wa ma yara saboda su ba su iya tsayawa yin hayaƙi. To yadda shi kuma ake, ana neman turaren Binta, sannan kuma sai a nemi shi Vaseline, sai kuma a nemi hantiti, sai a nemi garin shege ka tsiga ko a ce shege ka tsinka. To duk dai ga shi nan dai. To idan aka neme su da abin nan garin da hantitin, in niƙaƙƙe ne shi kenan, in ba kuma dakakke ba ne, in ƙura-ƙura ne, sai a daka su. Idan suka yi laushi sosai sai a haɗa su a cakuɗa su da turaren Binta. Sai an cakuɗa su da turaren Binta sannan za a zuba su a cikin Vaseline, a cakuɗa a cakuɗa ya bugu ya yi landing a ciki, ya yi abun nan ya haɗe. In yayi mix sosai, to sannan sai a ringa ɗauka ana shafawa da daddare in za a kwanta, in an tashi da safe sai a yi wanka insha Allah. To wannan kenan, kuma wannan sirrin haka ake haɗa shi da yardar Allah da amincewarsa. Wannan sirri ne na ma'i da turabi insha Allah. Sai kuma magana akan nari da hawa'i jalabi. To su ana samun turare na Binta Sudan, sannan kuma ana samun farin kwalli, sannan kuma sai madubi, irin madubi da aka tsinto a waje wanda ya kalli sama. To ɓantare kenan ana samowa, sai baƙar aya guda bakwai ana samowa. Idan aka tashi farin ƙwallon da madubin da baƙar ayar za a haɗa su su dake luƙui sosai ran Lahadi ko ran Alhamis. Idan aka daka su suka yi laushi sosai sai a ɗibe su, sai a zuba turaren Binta a cakuɗa. Idan aka cakuɗa sai a ɗau wannan aya ta innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ƙafa bakwai, sai a tofa a ciki. Ana karanta a tofa ko a karanta a hura, ko kuma wasu ma suna iya rubutawa sai su zuba a ciki. Sai kuma Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To amma a nan za a ga iyyaka na'budu ne wa iyyaka nasta'in. To ita ma ƙafa bakwai. Ita ma za a karanta a hura ko a tofa.
Ko a rubuta, a wanke, a ɗiga a ciki, a ganyayyakin kenan da madubin da waye, sannan sai a haɗa a cikin basilin. Sai kuma zalika fadlullahi yu'tihi, to insha Allah ita ma za a rubuta ta ƙafa 9 ko kuma ƙafa 7, wanda aka ɗauka ya yi. Za a haɗa a rubuta ko a karanta ko a tofa a ciki, sai a cakuɗa. Ita bambancinta ba duka jiki ake shafawa ba, ba duka jiki ake shafawa ba. Idan aka tashi, mutum zai ɗan mutsutsuke hannun shi da ruwa, ɗan wannan jiɓin, sai ya ɗan dangwali garin kaɗan, sai ya mutsutsuka a hannunsa, sannan kuma sai ya ɗiba ɗan kaɗan, sai ya yi zama ko durƙuso na ladabi kamar yana gaban iyaye ko surukanai haka, to sai ya duƙa ya yi hayaƙin ba tare da ya lulluɓa ba ko ta lulluɓa ba. To za a turara fuska, baki a buɗe da hannu kuma. To haka ake yi insha Allah. Ko da kuɗi yana ɓaciwa a hannun mutum, kuɗi yana rugurgujewa, ba a ganin cigaba, ko kuma ana samu yana ana rasa me ake da shi, ko abubuwa sun tsaya, da yardar Allah da amincewarsa aka yi wannan sirri, za a dace kuma za a ji daɗi, za a ji daɗi da yardar Allah. Sannan muna mai ƙara sanar muku da yardar Allah da amincewarsa muna yin rubutu kowane kala idan ana so, ko da wani malamin ne ya baka, insha Allahu Rabbi aka yi mana magana, mukan iya rubuta mu tura mutum duk inda yake. Idan ana son sirrikan hannunmu, sabulu ne ko zobe ne ko kuma sirrin wani hadimi ne ko ruhani ko aljani insha Allah, ko sirrin lafiya ne ko dai na mene ne, da izinin Allah da yardarsa za a samu insha Allahu Rabbi. Da haka nake mana fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah ya biya buƙata. Ma'assalama, ina gaishe da kowa da kowa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Alhamdulillah.